Ni da za a yarda ma 'yan uwa masu buƙata ta musamman a nan gaba mu cire ma batun misali jam'iyya, mu ɗauko wanda yake da irin wannan zuciyar kawai, mu duba waye wanda zai tsaya duba harkokinmu. To don haka muna kira daga su gwamnatocin a daina da Allah a tsaya a taimaka wa 'yan uwa masu buƙata ta musamman. A yanzu haka ni a karan kaina na san waɗanda wallahi suna nan suna buƙatar kekuna, wani mashin yake nema, yana so ka taimaka mai ci gaba da karatu. A yanzu a jam'iyyar mu idan ka ɗauko Sanata Barau I Jibrin Maliya, kaga kaf Kano ba wanda ya kai sa yin empowerment, amma ka taɓa ganin ya ɗauko ko sanda ya ce wannan mai buƙata ta musamman ne, barin taimaka mai, ko ga an ɗauko kekuna? Ba za ka ga wannan ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Umar Kabir Ɗanwaire, kuma ni ɗan ƙaramar hukumar Dala ne, kuma ni shugaba ne na disabled leader na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dala, kuma shugaban gamayyar shugabannin na jihar Kano.
Ma'ana shugaban gamayyar shugabannin
masu buƙata ta musamman na jam'iyyar APC na jihar Kano.
To me ke tafe da kai wannan fili a yau?
Abin da yake tafe da ni a nan bai wuce ba abu ɗaya zuwa biyu. Akwai abubuwa da suke tasowa misali na masu buƙata ta musamman, waɗanda a sanin kaina na sani cewa wato har doka an yi a majalisa dattawa an zartar kuma akan cewa za a ba wa su 'yan uwa masu buƙata ta musamman damammaki har 5%.
Kashi 5 cikin 100 kenan.
Cikin 100. To har yanzu ban gani ba a ce irin wannan damammakin a ce sun kai wannan adadin kasan da ake magana, ban ga an ba mutanenmu ba. So wannan kira nake so na yi akan su mahukunta da su dukkanin dai waɗanda abin ya shafa, musamman ma su 'yan majalisu na wakilai da na dattawa. Kusan su suka tsaya akan tsayin daka akan aka implementing ita kanta dokar. So amma kuma za ga su kansu idan suka tashi appointment, za a ga ba wani wanda za a gani akan wannan wai mai buƙata ta musamman ne an ɗauke shi an bashi.
Amma baka gani za a ce wai ko dan yanzu ba jam'iyyar ku ce take mulki musamman a nan jihar Kano bai sa ka zo da wannan korafi?
To misali ma idan ka ɗauke maganar ma jam'iyyar mu, misali idan ka ɗauko akan jam'iyyar tamu, kar ka ce wannan mulki suke, a'a, dawo kan jam'iyyar mu. A yanzu a jam'iyyar mu idan ka ɗauko Sanata Barau I Jibrin Maliya, kaga kaf Kano ba wanda ya kai sa yin empowerment a yanzu. To shi kansa yanzu idan ka ɗauko irin abubuwan da yake badawa na tallafi, yana yi baya baya ba, amma ka taɓa ganin ya ɗauko ko sanda ya ce wannan mai buƙata ta musamman ne, barin taimaka mai, ko ga an ɗauko kekuna? Ba za ka ga wannan ba.
Wai sannan tunda ba a yankinsa kake ba, ka tuntuɓe su al'ummar da ke wancan yanki nasa na Kano ta Arewa?
Misali ka aje batun empowerment misali, duk da shi ai shi Maliya ne, duka jihar Kano yake, mun san da wannan. Amma me idan ka ɗauko mukamai su ma da yi ai ko ina a yanzu a local government ina akwai wanda aka ɗauka SLA, na san su da yawa, amma duk ciki ba wanda za ka ɗauko ka ce wannan mai buƙata ta musamman ne. A cikin waɗanda ya yi sama da mutum 200 ma ba wanda za ka ce wai ga wannan wai mai buƙata ta musamman ne. In ma da akwai shi ni ban san shi ba, in ma na san, in ma an yi shi to ba mu san shi ba, kuma baya harka, baya bai zama
dan jam'iyya ko kuma wanda kuke
ba ma jam'iyya ba, bai zama kawai wannan da zaka ce a ya deserving ka ɗauko sa ka basa ba. A ɗauko waɗanda suke a cikinmu, waɗanda suke participating, za su iya yin harkar. Kuma idan an ɗauko su, a ɗauko aƙalla wannan percentage nan da aka ce guda 5, 5%, a ɗauko su a kawo su. Irin wannan muke so a yi mana domin a faɗaɗa a ko'ina. Yanzu kamar idan ka ɗauko AA Zaura, shi kaga wannan ya so ya yi harka da disability. Kamar sanda ya takara, ofis guda ya ware a ɓangaren masu buƙata ta musamman. Bacin wannan kuma na sani cewa duk da dai cewa shi ma wanda ya ɗauko a ɓangaren nashi sai kawai dai ba sai an yi wata magana a kansa ba, amma dai ai yayi. Sannan kuma na ga sanda ya empowerment ya ɗauko kekuna irin namu ya raba wa 'yan uwa.
Kaga wannan yana da zuciyar yayi din inda Allah ya sa ya samu dama. So amma su rago za ga ba ko tun da kan takara ma ba za ga an ce wai wannan ofis ne wanda zai kula da harkar masu buƙata ta musamman ba. Ni da za a yarda ma yan uwa masu buƙata ta musamman a nan gaba mu cire ma batun misali jam'iyya, mu ɗauko wanda yake da irin wannan zuciyar kawai, mu duba waye wanda zai tsaya duba harkokinmu, ba wai sai wani sai a'a, kawai mu duba wanda yake da.
Yanzu gwamnatin ku ko kuma gwamnatin jam'iyyar ka ta APC, musamman a nan jihar Kano, ta kwashe shekara 8 tana mulki. A duk wannan shekaru 8, tallafe-tallafe da ta ba da da kuma ayyuka da aka ɗauka kuma aka ba wasu tallafi, musamman matakin ƙananan hukumomi da sauransu, duka waɗannan ba wasu masu buƙata ta musamman da zaka iya lasafta ka ce eh, gashi a wuri kaza da wuri kaza an yi da kunan ne aka samu tasgaro ko wani abu?
Kamar yanzu harkar ɓangaren masu buƙata ta musamman, kamar yadda nake faɗa, idan an tashi ɗauko, a ɗauko waɗanda suke da zuciyar za su yi ɗin, ba wai wannan wai shi yana ko wani babba ne ya san sa mai buƙata ta musamman ne bai je ya ɗauko sa ya zo ya bashi appointment. A'a, a ɗauko a cikin irin mu akwai waɗanda suna nan suna participating a harkar jam'iyya, harkar siyasa, waɗanda suna da zuciyar su. Kamar ni yanzu ba alfahari ba, na sani an taimaka min a harkar neman mukamai da na jam'iyya, amma ba wai ina zo na ka ɗauko aka bani ba, a'a, ina participating, ina kan system aka ɗauko aka ɗora ni. To a ɗauko mana irin waɗannan mutanen. Ba na mancewa lokacin Abdullahi Umar Ganduje akwai lokacin da aka raba jarabawa. To a harkar jarabawa na an yi abubuwan da kawai dai ba sai an ɗauko abubuwa na baya ba, amma dai mun sani cewa an yi ba daidai ba. Ni da disabled leader na jihar Kano da na Gezawa, haka na Kano Central, muka haɗu muka je har ofisin kwamishiniya Dr. Zahra'u, ita ta sani, mun je mun yi magana akan irin waɗannan abubuwan damammaki da suke zuwa, an ɗan samu akasi. Don haka muke kira, idan dama ta zo, a duba wanda ya cancanta, ba wanda a wannan yaro na ne ko kuma a yana tare da wasu manya iyayen gidansa a ɗauko a bashi appointment ba. A duba a cikin mu waɗanda suke da fatan su taimaka. Yanzu idan ka ɗauko ƙaramar hukuma ta, kaga lokacin mu a wannan Babangida Alhassan Abdallah, shi ma ya yi ƙoƙari. A ofis ɗina sai da ya ba mu kekuna guda 10 muka raba na 'yan uwa masu buƙata ta musamman, ya ɗauki mashina ya ba da misali, sannan ga kuɗaɗe empowerment. Ai kaga yayi. Idan to ana samun irin haka, duk wanda zai yi harkar mulki a ɗauko su a bashi wannan dama, to in Allah da muna ganin cewa za a samu ci gaba akan abubuwan da muke a ƙasa a yanzu.
A matsayin kwanto na jagororin wannan tafiya ta musamman masu buƙata ta musamman, duk da ka ce a jam'iyyar APC kuke, tun wancan lokaci dai ka iya cewa ba a ji kun fito kun yi korafi ba, sai kuma gashi a wannan karin da jam'iyyar adawar ku ce take mulki.
Na'am.
Daga wancan ɓangaren, misali a batun jam'iyya, su ɓangaren su, ka jiyo wani yunkuri ko kuma wani shiri da suke na taimaka masu buƙata ta musamman, tun dan dai aka taimaka din ko ba da ba dan jam'iyyar ka ba ne, kila iya cewa duk juna ka yi wa?
To ni dai a wannan karin dai, ni a yanzu haka ba ma san ba ma, duk da dai na san za a iya yi, amma ban san waye ba ma ni SA ma ni na wanda yake kula, special advisor ko kuma senior special assistant na shi mai girma gwamna wanda yake gwamnan jihar Kano a yanzu. Ban ma san shi ba.
Waye mataimaki na musamman kan harkokin
Ban ma san shi ba. To kaga in ma da akwai sa dai, ba mamaki ba shi damar da zai iya yi ba. So don haka muna kira daga su gwamnatocin a daina da Allah, a tsaya a taimaka wa 'yan uwa masu buƙata ta musamman. A yanzu haka ni a karan kaina na san waɗanda wallahi suna nan suna buƙatar kekuna, wani mashin yake nema, yana so ka taimaka mai ci gaba da karatu, saboda ya gama misali secondary school ta kusa wanda a keke zai iya wannan, amma ba shi da mashin ɗin da zai iya zuwa ya hau har ya je wannan makarantar ta nesa ya yi. To akwai irin waɗannan matsalolin, muna so a duba mana irin waɗannan, a taimaka wa 'yan uwa masu buƙata ta musamman su ma yi karatun. Sannan kuma su akwai waɗanda ma su ma sun yi karatun, amma damar ma da zaka zo ka ba su aikin ma babu ita. Akwai ɓangaren sana'o'i, kamar ni yanzu a ofis ina kaga akwai waɗanda duk masu bibiyan mu a yanar gizo-gizo ta Facebook suna ganin lokacin da muke irin abubuwan da muke a activities, muna ɗauko mutane waɗanda suke neman sana'o'i, misali a ba su training na skill acquisition, sannan a koya musu ya za su yi wannan sana'ar. Sannan akwai hakkeke mun bayar a ofis ɗinmu, akwai waɗanda aka ba tallafi na jari da irin Su kansu irin littattafai haka, exercise book, su ma duk irinsu duk mun rarraba. Sannan akwai marayu waɗanda aka ɗan irin harkar idan sallah ta zo ba su da yadda za su yi, a yi ɗinkunan sallah a ɗauka a basu. Duk irin dai abin da ya zo dai muke da dama dai a iya dai abin da muka samu muna iya yi a jikinmu, ba wai sai kowa ya san jam'iyya dai ba wai kuɗi gare ta, amma mu a jikinmu ma muna iya ɗauka mu.
Yanzu a matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC, a jam'iyyance kaga ko ne kuke mulkin ƙasa Najeriya za a ce, sannan kuma akwai 'yan majalisu da kuke da su, ciki har da sanatan Kano ta Arewa. Akwai yunkuri da kuka yi wurin shigar da makamantan waɗannan ƙorafe-ƙorafe a jam'iyyance, la'alla su na sama-saman sa iya jiyo kokenku a kuma yi shirin magance wannan damuwa ko matsala?
To, abin da yana da wahala, amma dai za ka je ka yi takarda, kusan takardar sai ka ga ta zama kusan shirman banza. Yanzu watan da ya fita, last month, na ɗauki a forum ɗinmu ma mun je Abuja. Duk irin wannan activities ɗin an je an yi yunƙurin yi, wani ya yiwu, wani bai yiwu ba. Na haka ba yadda za ka, dole ka haƙura ka kalla. Sai sa muke cewa a ɗauko wanda ya deserving a harka a bashi.
Ma'ana wai idan ba ku je kun isar ba, ka ga ta ya za a gano to ga waɗanda suka cancanta a cikin naku da kuka walta jam'iyya da za a ba su? A'a, kun je ba kwa samun ganin su jagorori ko shugabannin naku ne ko kuma me ke faruwa?
Gaskiya akwai wannan matsalar ta zuwa ka ga shi jagoran ma da wanda ba mamaki ko ka zaɓe shi. Akwai irin wannan matsalolin, za ka ga an kasa samu a gama mutum ma misali. Don haka muke ganin cewa su kansu jagororin, sai yasa ai muke wannan korafin, da a ce muna akwai mutanenmu a jikinsu wanda za a ce wannan mai buƙata ta musamman ne kuma wanda ya cancanta. Abin da yasa nake magana cancantar nan fa, kar ka je ka ɗauko wanda yana da kawai bai yi deserving ba ka ɗauko ka bashi. Yanzu misali idan ka ɗauko ita kanta jam'iyyar APC, ka duba ka ga yadda matakin da take a baya, ka haɗa ta da na yanzu, ai za a gani cewa akwai ci gaba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya zo ya yi promoting harkar jam'iyya, ana activities sosai na jam'iyya, saboda me? Ya yi deserving. In ka ɗauko Abdullahi Abbas nan jihar Kano ma, shi ma ya yi deserving, ya yi ƙoƙari. Idan ka ɗauko misali waɗanda suke tare da shi Abdullahi Umar Ganduje, irin su Nasir Ali Koki jagora, kaga wannan su ma ai mutane ne waɗanda suke bashi shawarwari na abubuwa na kirki. To inda a ce mu ma akwai irin waɗanda sun yi deserving a jikin waɗannan su manyan, to ina ganin cewa za mu samu irin wannan abubuwan, za mu samu sauƙi. Ina muna zuwa muka kai ƙorafi, za a ga an yi shi tun da kansu 'yan majalisunmu na jiha, na tarayya da su na dattawa, da kuma harkar ita shugabancin ta local government da ta.
Na'am, daga ƙarshe menene sakonka ga al'umma da kuma su kansu jagororin naku na siyasa da ma na adawanku?
To, a saƙona na farko dai ga shugabanni ne. Na farko su duba su gani a wannan harkar fa ta disability, mu ma fa muna da yawa. Kuma maganar da ake ma 5% mun ma fa haka ma. Muna da 'yan uwa, muna da abokanai, muna da waɗanda yanzu ni ba alfahari ba, idan na je kan akwatina na san akwai, wallahi zan kama mutane, ban san iya adadin da zan kasa zaɓi wannan jam'iyyar ba. Muna da irin wannan abubuwan, su tsaya su da Allah kokenmu su duba mana, masu karatu, masu neman aiki a duba mana. Wannan shine saƙona ga su shugabanni. Na biyu, akwai su 'yan uwa masu buƙata ta musamman, mu tsaya mu yi karatun ta natsu. A nan gaba idan zaɓe ya zo mu yi tunani, kar mu ce wai sai wani, kar mu sa soyayyar mutum. Duk wanda baya ƙaunar mu ba zai tsaya ya taimake mu mutum da kan harkar karatun mu, harkar ayyuka da kuma ita kanta harkar siyasar ma da muke yi. Mun yadda mu 'yan gwagwarmaya ne. In dai mutum ba zai taimake mu ba, mu tsaya mu ajiye shi a gefe. Yauwa, mu zo mu ajiye kai, kar ma mu yi magana wai magana a jam'iyya a wannan lokacin. Mu zo mu sa wane ne zai iya tsayawa ya taimake mu, kamar yadda na ba da misali AA Zaura. Wannan abubuwan da ya kaga abu ne mai kyau, ai za ka iya zaɓa irin waɗannan mutanen. To mu tsaya mu yi karatun ta nutsu a nan gaba. Wannan shine saƙona.